Yana biyayya ga iyayen shi dai haka, yana son kuma hidimta ma addinin Musulunci da ibadoji, kuma dai haka ana ɗan kamantawa.
Lallai gaskiya ɗabi'un shi suna da kyau, kuma gaskiya ko a unguwa bai da abokin waɗa. Kuma haka ni ma da nake matsayin matan mahaifin shi, gaskiya muna zaune lafiya, kuma bai taɓa rena. Kuma ko abu na gaya mai, insha Allahu yana bin shawara.
Gaskiya yana da ɗabi'u kyawawa, saboda ko a makaranta gurin abokan shi, shi baya da abokan faɗa, ko a layin gida ma haka baya da abokan faɗa.
Yana yi gaskiya daidai gwargwado, yana karatun safe kuma yana zuwa makaranta daidai gwargwado da sauran dai ibadu, gaskiya yana zuwa. Da halatta wurin tarurruka duk dai ba inda bai zuwa, kuma yana iyakar bakin ƙoƙarin shi idan sun je kamar na fannin ayyuka haka da sauransu.
Gaskiya ta ɓangaren ibada yana da ƙoƙari. Na kullum da safe dai yana karanta Ƙur'ani kuma yana addu'o'insa.
Eh to gaskiya kamar ranar Lahadi a lokacin suna Zaria, lokacin sun kwana, sai ya kira ni, sai ya ce min, sai na ce ya kuke, ya kuka kwana? Ya ce mun kwana babu daɗi, yanzu haka ma mu a tsaitsaye muka kwana, da abubuwan fashewa ma yanzu wasu suka faffashe muna nan. Sai lokacin da yake min magana a raunane yake min magana, sai yake ce min yanzu ba wasu mutane da za su iya zuwa su taimaka mana. Shi ne nake cewa babu, amma dai wasu sun taho kamar wasu Ali. Sai ya ce wa ai Ali nan maka kwana. Ya na ce to lallai ni ban san ya taho ba. Da ƙarshe dai na kira shi a waya, tana ta ringin, tana ta ringin, sai ta yanke. To daga nan shi kenan ne ba mu ƙara jin shi ba.
Magana ta dai ta ƙarshe da shi ta ranar Juma'a ne da muka haɗu a makaranta. Sai na gan shi ban mishi magana ba. To sai muka dawo gida, sai ke gaya ma inna mu yake cewa wai ina mu kalli wannan yarinyar kamar ta wai ta gani a makaranta ba ta min magana ba. Sai nake cewa to akan me zan maka magana? To duk maganar da muke nan ta ƙarshe.
Ranar Lahadi da asuba dai haka yana idar da sallah haka yana ɗauki wayata sai na kira shi. Sai nake ce mishi wannan ya yake ce mani innan mu wallahi kwana muka yi ban mu bacci ba, suna ta harbe harbe. Iyakar dai maganar da muka yi da shi kenan, daga nan ba mu ƙara yin wata magana da shi.
Muna dai zaune ne a Fodiyo, sai na ji an kira ita gwaggwar tamu, sai Malam Ali yake ce mata ya kira yayanmu, ya ji yana magana, yake ce mai yana nan gidan malam har ma an harbe shi a ƙafa. Sai take cewa mu ma da kiran bai ma faɗi mana ba. Sai ce waye ina tunanin ila ya haka ne dan kan hankalinku ya tashi. Sai to ya ce daga nan ma shi dai sai dai ya ji dai wayar ta ɗauke ko an shi aka yana ta magana da shiru ba shi kuma ba bai yi magana ba ko kaɗan.
An yi waƙi da yake dai akwai wani nan wanda suke tare da shi da suka tafi. Da ya dawo kawai yana dawowa sai yara duk suka taso, ya ce suka ina yayan sai ya ce mai wallahi shi ma gaskiya bai san inda yake ba. To dai daga nan kawai ban ƙara jin wani labari na.
Gaskiya ina tuna inda yake gaya mana akan cewa yana takura mana akan na tsaya na yi karatu, saboda duk dai yanzu abin da za mutum zai yi in dai bai da karatu, kamar matsayin dai shi mutum dai haka nan za a ɗauke shi inda in baka da ilimi. Yana yawan gaya min haka in tsaya in yi karatu, har yana ganin kamar ma takura min yake yi.
Na kasance na samu kaina cikin damuwa, amma kuma in na tuna dai ba ni kaɗai wannan abin ya shafa ba, sai in ɗan ji na ɗan ji ɗan sanyi sanyi.
To gaskiya kamar dai tun da yadda yake shine dai babba a gida, to yanayi dai kan dole babu daɗi gaskiya. Kuma ko yanzu muka tuna shi muna jin babu daɗi, musamman ta fannin yaranmu muna jin babu daɗi gaskiya. Musamman ma abin da yake tada min hankali, kamar saboda baban shi baya da rai. To na tashi a lokacin zan yi aure, sai iyayena suka ce gaskiya ba su yarda in auri ɗan Shi'a ba, kuma lallai yaran dole su za su karɓe su. To wannan abin idan na tuna inda yana nan ba wanda ya sai an shi yaran nan. To lallai wannan abu yana tada min da hankali sosai.
To ya kika kalli waƙe?
Lallai kan gaskiya zalunci ya kai zalunci, saboda waɗannan mutanen ba su tausaya mana ba. Kamar dai mu muna kallon duk dai an yi abubuwa a gaskiya shi ne babba a gida kuma baya mahaifin shi ya rasu. To lallai kam gaskiya ba su tausaya mana ba. Batun da dai shi ne babba, shi ne wanda za mu gani Mu tattuna da abubuwan da yake ma mahaifin shi. Kusan duk juma'ar duniya zai je ziyarci mahaifin shi, yanzu ga ba wanda zai je ziyarta, saboda dai shi ne babba. Allah ya isa wannan al'amari da aka yi mana.